Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a labari namu mai suna A Duniyarmu. Wanda marubuciya Mamuji ta rubuta, kashi na 6. Wata baiwar Allah daga Jidda ta ɗauki nauyin kama shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube domin nishaɗin ku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Tuwon semo ta fara yi ta kwashe kafin ta ɗora miya, blending ɗin kayan miyan ta yi a blender. Ta ɗauko ta fara zuba a tukunya, aiko ya fartsan mata ido, gashi ta cika yaji sosai a ciki. Ƙara ta saki saboda azabar da ta ji na neman ɗumauta ta, ta yo falo tana lalube tana faɗin, "Mom, ido na yaji, wayyo mom, ido na," har tsalle take tana ta faɗi. Ko ɗan kwali babu a kanta, ga gashinta da ya warware gurin tsalle-tsallen ihu. Jin da ta yi shiru kamar mom ba ta falon ya sa ta niyyar buɗe ido, amma wani sabon masifaffen yajin ta saki. Wata ƙara ba shiri tana, "Wayyo ido na, zan makance." ‘Yan uwa ne a nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Tunda suka sawo kai cikin kanta idonsa ya sauka nan take, ta sakar mai kasala saboda rigar jikinta, gashi ba ɗan kwali a kanta sai tsalle-tsalle take yi. Jin an dafa shi ya yi tare da faɗin, "A kai mata taimako mana dakto." Wani azabtaccen kishinta ya ji don ya mamanta tare yake da Ashir da ya ɗauko shi daga airport don shi kaɗai ya faɗawa yau zai dawo. Damƙar hannunta ya nufi cikin ɗakin mom da ita ya rufo ƙofar. Tunda ya damƙo ta, tashin hankali da tsoro ya sa yajin guduwa ta buɗe idanuwanta. Har ya shige ɗakin mom da ita kallonsa take tana mamaki yaushe ne ya dawo, don zuwa yanzu ta rage tsoronsa tunda ta gane kuka ne baya so. Shi yasa da ya yi niyyar mata mugunta za ta fara masa ruwan hawaye sai ya sake ta ya yi tafiyarsa yana kwafa. Suna shiga ta yi saurin rintsa idonta tana faɗin, "Wash idona." Tsayawa ya da ita suna fuskantar juna, amma ita nata idanun a rufe. Jin shiru ta ɗan buɗe idonta da ya ɗaya kaɗan. Ta ga fuskarta yake kallo cikin wani yanayi ba za ta iya gane ko na miye ba, amma dai bai mata kama da na ƙiyayya ba. A hankali yake matso da fuskarsa daidai tata har numfashinsu na haɗuwa sosai. Hura mata iska ya fara yi a idon a hankali. Ji ta jikinta ya mace baki ɗaya kafin ta ɗan samo kuzari. Ta buɗe idon cikin wani irin yanayi na kasala, wanda hakan ba ƙaramin tayar mai da hankali ya yi ba, saboda dama a matsayi yake da buƙata. Juyawa ya zai fita ta yi saurin cewa a juyowa ya yi ya ga tana ta fama da gashin kanta. Ba tare da yana kallon fuskar ta ba ya dawo tare da ɗaukar ribon ɗinta da ke kan miro ɗin ɗakin, ya zo ya tsaya gabanta yana ƙarewa face ɗinta kallo, ita ma shi take kallo. Hannu ya ɗaga a hankali ya tattara gashin ya kama mata, duk da shi ma ba iya waye ba, har ya kai ƙofa ya tuna da Ashir da ke falo, ba tare da ya juyo ba ya ce, "Kada ki kuskura ki fito falo a haka, akwai namiji, don nan ba gidan gala ba ne." Murmushi ta cikin shagwaɓaɓɓiyar murya ta ce, "Ai ni ba zan iya saka hijab ɗin ba, hannuna ba shi da kyau." Ba ƙaramin shigarsa yanayin yayi ba, kawai ya ɗau hijab ɗin ya saka mata tare da kama hannunta suka yo falo. Suna shiga falon ta yi ido huɗu da mom, ta yi saurin zame hannunta ta nufi gurinta cikin tsananin kunya tana cewa, Mom, wallahi yaji ne ya shiga idona na ta kiran ki ba kya falo. Shi ne Dr. Imran ya duba min ke ko? Da sauri ta miƙe ta bar gun don ba ƙaramin kunyar zancen mom ɗin ya bata ba. Shi mom Imran tuni ya fuske don kada ma Ashir ya ga fuskar tsokanar shi, don shi bai ma sanya aka ya riƙo hannunta ba. Mom ta katse tunaninsa da faɗin, "Imran, yau kuma tafiyar ba zata kayo? Dad na so yi wa surprise, sai gashi ma ina sauka na kira shi ya ce min yana Lagos zai bi jirgi zuwa Sudan. Ashir, yau lafiya kuwa abokinka ke ta bata fuska?" Dariya yi sosai kafin ya ce, "Mom, ai dole ne ta bata fuska. Saboda kar a ce yana shigowa matarsa ya fara nema kafin kowa." Miƙewa ya fuska a ɗaure ya nufi ƙofa, kiran Shukura mom ta yi ta ce ta ɗau briefcase ɗin shi ta bisa da shi. Suna shiga falon ya karɓi jakarsa ya yi hayewarsa stairs. Wanka ya tare da sallah kafin ya shirya ya koma gun su mom. Zuwa time ɗin ita har ta gama komai, har ta yi masa farfesun kifi saboda mom ta ce yana son shi. Bayan ta jera komai ta wuce su ta je ta yi wanka ta yi sallarta ta magariba. Ta yi ‘yar kwalliyarta, riga da siket ne black lace mai adon army green. Ta yafo gyalenta sai ƙamshi take zubawa mai sanyi. Tun kafin ta karasa shigowa falon ƙamshinta ya iso tare da gauraye falon, wanda nan take ya motso da sha'awarsu ba ma kamar Imran da tun bayan aurensa rabansa da mace. Mom na ganin ta ta ji daɗi don har ranta take son Shukura ta sace zuciyar Imran. Tsokanar ta Ashir ya hauyi tun tana ƙyale shi har ta fara ramawa. Don dama akwai shi da son tsokanar ta tun bayan da ta auri Imran. Ɗan ɗagowa ta ta saci kallon gefensa, shi ma an yi daidai da ya ɗago zai canja tashar kallo suka haɗa ido. Sun kuyar da kai ta yi, shi kuma ya ɗauke kai yana canja channel. Duk ta ji satar kallonsa yana lura da ita, amma ya kamar baya gani. Shi turarenta ma ya fi damun shi, yana ganin time ɗin sallar isha'i ya yi ya miƙe suka nufi masallaci. Bayan sun dawo dining suka nufa ga baki ɗayansu suka ci abinci. A nan ma sai da 'yar satar kallo ake tsakaninsu. Mom na lura da su suka fuske kawai. Alhaji Manga na cikin tsananin tashin hankali saboda abubuwa sun lalace masa, kadarorinsa sai lalacewa suke. Ya yi gobara a babban kamfanin da ke Legas, ga manyan motocinsa na mai sun yi wuta a hanya sun ƙone. Abokanan sana'arsa duk sun ja baya don dama saboda son da suke wa Shukura suke tare da shi. Duk yadda ake tunanin tashin hankali to ya wuce nan, gashi kullum cikin kiran Shukura yake, amma wayar sam ba ta shiga. Haka tun farko yake gudu, shi yasa ya so ya yi gwamna tun kafin dukiyarsa ta yaudara ta ƙare. Gashi nan Shukura ta yi auren shiru ba ta neme shi ba. Idan ma ya tambayi Kubura sai dai ta ce masa ita ma ba ta da labarin Shukura. Hakan ya sa ya fara zargin suna ɓoye masa wani abu, ya kuma yi alkawarin gano komi. Cikin sauri take jera abinci don saura awa ɗaya baƙuwarsu ta sauka, gashi ko wanka ba ta yi ba. Mom ce ta sauko daga sama tana cewa, "Shukura, har kin gama aikin? Lallai kin shirya tarban Nabila." "Mom, kin san ba mu taɓa haɗuwa ba, shi yasa nake son na mata tarba mai kyau. Bari yanda Ashir ke ta maimaita zuwan Nabilarsa." "Yawwa mom, na gama, bari na je na shirya kafin su iso." Tana isa bedroom ɗinta wanka ta shiga, tana fitowa ta zauna gaban mirror ta tsara kwalliyarta. Milk dry lace ne ta saka, riga da siket, ta tattare gashinta. Ta ɗaure a tsakar kai. Tana cikin fesa turare ta ji sallamar Anti Kubura, da gudu ta rungume ta tana cewa, Anti Kubura, na yi fushi tunda kika daɗe ba ki zo ba. Sorry wata, wallahi da gangan nake zuwa a kwanakin nan saboda lura da nai. Alhaji Manga na bincike a kanmu, ba na son ya san wani abu dangane da ke a yanzu. Dariya ta yi tare da komawa ta zauna gaban Miro. Ta jawo wata siririyar sarƙar diamond tana saka ta ce, "Ki bar shi kawai, Anti Kubura, saboda ba ni da wannan sauran business da shi." Kallon da ta ga Anti Kubura ta tsare ta da shi ne ya sa ta ta dawo kusa da ita ta zauna tana cewa, "Anti Kubura, kada ki yi mamaki saboda canjawa ta. Na yi alkawarin zama tsakani da Allah da mutanen nan saboda ƙaunar su gare ni. Na danne damuwata na sake a cikinsu ne saboda mum na shiga damuwa sosai idan ta gani cikin damuwa. Na amince da su ne saboda sun karɓe ni da ƙauna saɓanin tawa. Mahaifiyata jinina da ta guje ni akan laifin da na aikata, kuma na tuba bayan haka yanzu ina cikin soyayya. Na ji daɗin hakan Shukura, kuma insha Allah zan ci gaba da tsananta bincike a kan su mama, insha Allah mun kusa gano su. Allah ya sa, Anti Kubura. Amin, yanzu dai bari na tashi na tafi saboda sauri nake. Ta ce, "Kai Anti Kubura, don Allah ki bari sai an jima." Ta ce, "Dole na tafi Shukura, bari ma ki gani." Miƙewa ta ta ɗau jakarta ta nufi ƙofa, cikin sauri ta ja siririn gyale ta yafa a kanta saboda bata ɗaura ɗan kwali ba. Ta bi bayan Anti Kubura. Har bakin mota ta raka ta bayan sun je ta gaida mum. Bakin motar ta tsaya tana mata bye bye. Sai ga motar Ashir ta sawo kai a harabar gidan, har sai da Anti Kubura ta jira ya shigo kafin ta fita. Juyawa ta da sauri za ta koma saboda ganin gyalenta ƙarami ne, ga kayanta sun fiddo mata da diri sosai. Lallai kuwa zan koma yau ɗin nan tunda matar ɗan uwana ta ganni za ta yi tafiyarta. Murmushi ta saki tare da juyowa tana cewa, "Sorry, ai ban san ke bace, na ɗauka Ashir ne kawai sarkin zolaya." Rungume ta Labila ta yi tana cewa, "Na yaba da zaɓin dakta, da ba haka ya shiga da ba don haka ba da ya shiga uku da zolayata." Ta ce, "Thanks, Mrs. Ashir." Ashir ya saurin cewa, "Allah ya karɓa addu'arki. Ranar ke da mijinki ku ga yadda ake soyayya, ko ba haka ba, my love?" Cikin shauƙin son sa ta ce, "Haka ne, my sweet." Murmushi ta yi kafin ta ce, "To ni dai na ji tsuntsayen soyayya, sai ku zo mu ƙarasa ciki." Haka za ki ce tun da ke da likitan mijinki ba ku iya soyayya ba. Abin da kuka ƙware a kai sai satar kallo kawai. Kai my sweet, kana nufin wai irin kallon soyayya nan ma Imran ba su iya ba? Yawwa Nabila, faɗa masa miji ne ya kamata ya nuna soyayyarsa ko? Ido biyu ta da shi daga saman balkoni ɗin shi yana kallon ta ido cikin ido, ga alama ya jima tsaye a gun kuma ya ji duk abin da take faɗa. Saurin juyawa ta yi tare da cewa, "Ku ƙarasa gun mom, bari na je na sako hijabi, zan same ku." Nabila ta ce, "Okay, to idan za ki zo sai ki zo min da ɗan uwan na mu gaisa." Tana shiga falon yana sakowa cikin kayansa na shan iska. Sunkuyar da kai ta yi ta wuce, ta ji ya riƙo hannunta ba tare da ya juyo ba, ita ma ba ta juyo ɗin ba. Sun ɗau sakanni a haka kafin can cikin maƙoshi ta ji ya ce, "Kada ki kuma fita a haka saboda nan ba kulob ba ne kuma ba gidan gala ba ne." Tunda ya danƙo ta tashin hankali da tsoro ya sa ta jin kamar ta gudu, ta buɗe idanuwanta har ya shige ɗakin mum, ita kallon shi take yi. Kuka ne baya so shi ya sa ita ma take mai wannan abubuwan da zarar ta ga zai mata mugunta. Amma kuma sosai zancensa ya dake ta har sai da idonta ya kawo ruwa, ta yi saurin maida cikin nuna zancen mai bai mata ciwo ba, ta ce, "Sorry, ni ma ba da gangan nai ba.
Kuma tunda ba ka so kana kishi da hakan ba zan kuma ba. Dakto fusgo ta ya matse kafaɗinta yana kallon fuskar ta ya ce, "Ba na kishinki saboda ban ɗauke ki a matsayin abar so ba. Kawai dai ina so ki fahimta nan ba gidan nan gidan babu mutanen banza." Dariya ta subuce mata ta hau ƙyalƙyalawa ya tsaya kallon ta cikin mamaki kafin ta ce, "A yanzu bana buƙatar mutanen banza don ina da miji kuma ina sa ran zai ishe ni duk da dai shi ma ya yi yawan ta zubar ɗin amma ba matsala. Sauran da matan waje suka bar min ya isa." Kwacewa ta yi ta gudu ta shige ɗaki tare da saka ki saboda ba ƙaramin kunna shi ta yi da maganganunta ba. Duk da ita ma ta ji kunya faɗarsu sosai. Wata irin muguwar kasala maganarta ta sakar mishi saboda takaici. Iska ya huro tare da sakin murmushin ƙeta yana zauna kan sofa tare da ɗaukar remote yana canja TV. Ƙara gyarawa ta yi ta sako dogon hijabi da takalmi flat ta fito tana ganin sa falon zaune ta yi wucewarta jin ana binta a baya sa ta yi saurin juyowa. Cikin tsoro amma tana ganin shi ne ta saki ajiyar zuciya. Kallon mamaki ya mata yana ɓata fuska ya ce, "Mene kike wani tsoro? Ina ce ai ba kya tsoron maza saboda kin saba da koma waye za a biyo bayan ki ai." Wucewar sai kamar ba shi ya yi maganar ba, duk iyayen da ta suwaɗiye zancen kasawa ta yi ta juya da gudu tana kuka. Fira suke sosai har lokacin cin abinci amma shiru ba ta zo ba, ga har Dad ya sauko daga ɗakin shi. Nabila ta fara kallonsa ta ce, "Dakta, Shukura har yanzu ba ta zo ba ko tana wani abu ne?" Mom da ke waya ta katse tana cewa, "Lallai ba lafiya ba, Shukura da kanta ba za ta ƙi zuwa ba. Nabila, dubo min ita yanzun nan." Mom, doctor ya kamata ya je tunda ni ban san kan part ɗin nasu ba. So ya yi ya ɓatar da zancen ta hanyar cewa, "Nabila, ina Hashir? Ina Ashir? Ba dai har ya tafi ba?" "Ya tafi. Please doctor, ka je ka zo da matarka, ni yunwa nake ji." Fuska yayi zai watso mata bakar magana mom ta riga shi da cewa, "Idan ba za ka ba ni na je da kaina." Miƙewa ya fice yana mamakin yadda mom take jin yarinya. Cike da kewa ya isa ƙofar ɗakin ta ya buɗe, zaune take bakin gado tana rera kuka a hankali. Rinsa ido ya saboda ya tsani kuka a rayuwarsa. A kanta ya tsaya hannunsa zube a aljihun wandonsa ya buɗe baki zai yi magana. Kenan sai ga mom da Nabila. Kallon tuhuma mom ta jefa masa tana cewa, "Me kai mata haka Imran take irin wannan kuka?" Kallon mom ya tsaya yi, Nabila kuma tuni ta zauna kusa da ita tana rarrashinta. Ganin mom ta hau faɗa sosai ya sa ta ɗagowa ta ce, "Mommy, cikina ne yake ciwo sosai, ciki kuma Imran maza ka duba mana ita." Tsayawa ya kallon ta cike da mamaki don ya san ƙarya take. Su mom na fita ya ɗauki kansa da kallonta ya nufi ƙofa shi ma ya fice. Har dare babu wanda ya je gurin su mom a cikin su. Mom ta sa aka ta tura fila amma Dad ya ce a bar su kar wanda ya je. Washe gari ta sakewarta tare da manta da komai su kawo aikace-aikacensu ita da Nabila. Watan Nabila ɗaya da zuwa aka kawo komai na neman aurenta da Ashir. Muna da farin ciki a gunsu kamar me har dai Ashir da yanzu kullum yana gidan. Sun yi wata irin shakuwa ita da Nabila kamar dama can aminai ne. Nabila ta lura sosai da irin zaman da suke yi ita da Imran ya sa ta tuntuɓi Ashir ya yi mata bayanin komai a kan Shukura da kuwa yadda aka yi auren. Ta jinjina zancen sosai a ranta kafin ta yanke shawarar ganin ta daidaita tsakaninsu. Ai kuwa hakan aka yi, tuntuni ta fara rage nisan da ke tsakaninsu ta hanyar ƙirƙirar yawo kullum tsakaninta da Shukura da Ashir da Imran. Duk aka je shopping Ashir na Nabila kawai yake biya sai ya ce masa, "Kai ma ka biya na matarka."
Haka zai cire kuɗi ya biya har da riƙo mata sauran kayan ya yi ta mita. Gidan Anti Kubra ma sun je har sau biyu, wanda nan ma ta ƙara tsumo ƙawarta har da Nabila. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.